To yanzu kuma waƙa ta karɓu, buƙata ta biya, waƙa ta karɓi, duniya ta san Fatima Mai Zogale, ta san Rara. Ni kuma DJ ba a san ni ba. To gaskiya akwai sake.
Ni na rubuta wa Rarara waƙar Fatima Mai Zogale. A da ɗumi-ɗumi yanzu za mu kawo muku labarin wani mawaƙi ne wanda ya ce shi ya rubuta wa Dauda Kahutu Rarara waƙar Fatima Mai Zogale. Wannan dai an same shi ne a kafafen social media irin na TikTok, wanda aka same shi ya ce shi ya rubuta wa Rarara waƙar Fatima Mai Zogale. Shi wannan dai waƙar gashi ta yi suna. To kafin sa muku bayanansa ku ji, shi dai wannan mutumin ya yi bayani ne akan cewa shi ya rubuta wa Rarara waƙar Fatima Mai Zogale, a inda yake bayanin cewa shi ba ƙaramin mawaƙi ba ne, yana yin waƙoƙi ne a faɗin Najeriya da kuma faɗin Afirka gaba ɗaya, akan cewa shi yana yin waƙoƙin siyasa ne. Amma Rarara ya zo ya same shi ya ce masa to da Allah ya rubuta masa waƙar Fatima Mai Zogale, a inda ya ce to shi ya za a yi ya rubuta masa waƙar Fatima Mai Zogale kuma bacin shi waƙar siyasa yake rubutawa, a inda yake cewa Rarara har ya roƙe shi sai ce to shikenan zan rubuta maka waƙar Fatima Mai Zogale, amma fa idan ta yi suna ta yi hit aka dinga jinta a gari za ka ba ni kuɗi, saboda a lokacin abin da Rarara ya nuna masa yanzu ba shi da kuɗi, amma ya yi haƙuri ya rubuta masa wannan waƙar. Ya rubuta masa, shi ya yi alƙawarin zai ɗauki kuɗinsa ya ba shi. To a dai halin yanzu gashi waƙa gashi ta yi suna, amma Rarara bai ɗauki haƙƙinsa ba ya basa. Subhanallah.